Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. Dai muna nan a cikin littafin A Dalili Na, wanda Rabi'atu Nasida Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salma na gaya mana cewa kowane lokaci muna waya da Maryam, amma na ƙi komawa gidanta. Ta yi nacin na koma, na ƙi. Duk da ta dame ni da magana sai na ce mata, kina son Yaya Bashir ya riƙa jin haushi na, ya riƙa ganin ina shigar masa rayuwa? Lokacin da na faɗi haka sai na ji ta ja tsaki, ta ce min aida yana bani haɗin kai da ba haka ba. Cikin sanyin jiki na ce mata, menene kuma ya faru? Da rashin ƙwarin gwiwa ta ce min, kin san Allah Salma, ga dukkan alamu zan haƙura da Yaya Bashir saboda ya faye jin kai, magana ma tsada take masa. Duk ƙoƙarin jan hankalinsa da nake yi ina bin saka majela, amma shi ko a jikinsa, aikin sama ya fi ni mutunci. Na ce, kash, me yasa kike da saurin karaya? Duka-duka kwanan ku 2 da yin aure amma kin soma ƙorafi. Ki ɗauki gammo na haƙuri ki naɗa a kanki, wata rana sai labari. Ta ce, to Allah ya sa, yaushe za ki zo yanzu? Na ce, wai me zan yi miki? A da fa kin ce min idan kika samu kika auri Bashir, kallon shi kawai ya isa ya ƙosar da buƙatarki. Da ya ɗan murmushi, wannan labarin da ne, yanzu kuma ba da ba ne, ke dai ki zo akwai labari. Shikenan zan zo anti, amma kafin na zo ki sani fa kowace mace jaruma take zama a gidanta, babu yadda za ta ce sai wata ta taya ta zaman gidanta. Nan muka yi sallama da ita na kashe wayar. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To ni kaina zaman gidan baya yi min daɗi kwata-kwata saboda rashin anti Maryam, ga wani takunkumi da Hajiya ta saka mun duk a ƙoƙarinta na kada na fita mu haɗu da Suleiman. Don haka na matsu da a saman min makaranta na tafi can na huta da wannan takura. Kamar yadda na ji daga majiya mai tushe, Baba har ofis ya je ya samu Yaya Bashir yake faɗa masa cewa ni ‘yata ‘yar gata ce, don haka kada ka yi la'akari da cewar ba kai ne ka ce kana son ta baka wulaƙanta ta. Don haka idan ka yi haka bana jin kunyar kowa, za mu saka ƙafar wando ɗaya da kai. Ya zama wajibi ka yi mata duk abin da ta ce tana so, kuma ka lallaɓa ta, hakan shine zai sa mu zauna lafiya da kai. Ran Yaya Bashire masifar ɓaci sosai saboda shi gani yake har wace ce Maryam da za a yi masa haka a kanta, banda biyayyen mahaifi shi ai Maryam ba tsarinsa ba ce. Washe garin ranar da aka yi haka ya zo gida, ya sha kwalliya da baƙin wando jeans da farar riga, gashin kansa ya ɗauki mai yana ta zuba ƙyalli, ga ƙamshi yana tashi. Ya zauna a falo. Suka jima suna hira da Abba kafin shi kuma Abba ya shiga ɗakinsa. Ya Bashir ya kwala min kira, bayan na fito ya ce min na kawo masa abinci. Sai na tsaya galala ina kallonsa. Na ce masa, yaya kana ango kana cin abincin gidan mutane, idan ka koma gida amarya ta kawo maka ka ce mata me? Ya buga min harara. Ban san ya aka yi kika raina ni ba, za ki wuce kiman abin da na ce ko sai na mare ki? Na wuce na shiga kicin na zubo masa jalof ɗin taliya wacce ta sha busasshen kifi, na ɗora da soɓo da ruwa. Yana ci muna hirar makaranta ta da zan soma zuwa a wannan satin. Ya ce min tare da Maryam fa za mu riƙa zuwa. Na ce masa alhamdulillahi, karatun zai fi mana daɗi. To Hajiya ta dawo daga unguwa ita da ƙawarta Hajiya Falmata, tana ganin Bashir sai ta shamur. Ta ce salon a ce Maryam ba ta kula da kai ne yasa ka zo gidan nan kake cin abinci, ko kowane kini bibi ne wannan? E murmushi, a ba haka ba ne, tuna baya na yau. Ta ja tsaki, ka ji da shi, ina fatan kana amfani da gargaɗin da ya yi Sanusi ya maka.
Bai amsa mata ba, ya kau da kai, sai ta ci gaba da magana. Ina son ka aiko min da ₦500,000, zan baiwa ƙanwata gudunmuwa, za ta aurar da ya. Cikin sauri miƙe ya ce mata, wannan sai dai ki faɗa wa Abba, idan ya ce na bayar sai a fitar a kawo miki. Da harzuka da so faɗa, to ai shine ya ce na tambaye ka, kuma yau ɗin nan zai yi min tsakani da kai, na ji shin wai dukiyan nan taka ce ko kuma tasa? Kai za ka ɗiba ka yi abin da ka ga dama, mu kuma ko oho ko? Bai tsaya ya ji abin da take faɗa ba, ya yi gaba yana faɗin, Salma, zo ki amshi kayan Abba a mota. Na bi shi a baya ina ba shi haƙurin maganganun da Hajiya take faɗa masa. Ana haka Suleiman ya fito daga cikin ɗakinsa yana murmushi, ya ce min, Hajiya Salma, barka da yamma. Na muttake fuska na amsa sama-sama, sai na ga jikinsa ya yi sanyi, tausayinsa ya kama ni, na sassauta na ce masa, wato kwana biyu ko nema na ba ka yi. Ya rausayar da kai kafin ya ce min, Salma, babu wani amfanin hankali ga mutum idan ba zai yi aiki da shi ba. Masu iya magana kuma sun ce aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Tun da aka yi min gargaɗin na rabu da ke, ai dole na haƙura idan ina so na tsira da mutunci na, ko ba haka ba? Kai kawai na iya gyaɗa masa. To zuwa mu makaranta ni da Maryam yakan kama, haka shi ma Suleiman ya mai da hankali sosai wajen zuwa tashi makarantar da ya saka kansa. Har zuwa wannan lokacin babu wani namiji da nake kulawa, komai kuɗinka komai mukaminka. Shekaran mu ɗaya a makarantar School of Nursing, muna karatun mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali, duk abin da muka nema muna samu. A wannan lokacin zaman Yaya Bashir da Maryam ya zama daidai, duk wannan jin kan shi ya ajiye shi a gefe guda, ya miƙa mata kai yana ji da ita. Babban tunanina a yanzu ganin yadda Suleiman ya goge ya zama ɗan birni a cikin shekara 1.5 kacal. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa ya yi zaman karkara ba. Duk tunanina da komai nawa na tattara a kan shi. A yanzu bana hangen kowane namiji sai shi, don haka ban san inda zuciyata ta dosa ba. To yau Suleiman ne ya zo ya ɗauko mu daga makaranta a motarsa mai tsada da abbanmu ya bashi ita kyauta. Gidan Anti Maryam muka wuce. Kai tsaye ta shiga cikin gida ta banni da shi a waje. Na ce masa a hankali cikin kwantar da murya, ya kamata ka shiga ka ci abinci ko? Ya duba agogon da ke gaban motar ya ce, ina da karatu da zan yi na extra lesson. Gashi kuma zan amso wa Bashir kaya a wajen telan shi. Na yatsa na fuska na ce masa, wannan uzurin naka ba zai sa ka zauna da yunwa ba, don haka ka shigo. Sai rufe motar ya ce, kin fi ƙarfin ne miki musu. Muka jera tare muka shiga cikin gidan. Anti Maryam ta shirya mana abinci a dining table. Na bi Maryam zuwa ɗakinta inda na same ta ta fito daga wanka. Na ce, gimbiyar yayanmu, za mu ci abinci. Sai ta yi min wani irin kallo ta ce, daman kin ga ina cin abinci ni kaɗai babu Yaya Bashir? Na ce, sorry madam ɗin yayanmu. Ta ce min, wai ke da wa za ku ci abincin? Na ce mata ni da Suleiman. Ta ja tsaki gami da faɗin, wai ke har yanzu baki ja baya da shi ba ko? Ba za ki riƙa nesanta kanki da shi ba, wai me kike nufi ne? Na ce mata ni ma na sha faɗa miki ki saka matsalar ki a gaba fiye da shiga wacce bata dame ki ba. To na ji, ina kuɗi na? Idan 50,000 ɗin nan kike nufi, to na kashe su. Na fa faɗa miki kuɗi na kenan, ga bakin Nura a gabanmu. Na ce Yaya Bashir zai yi miki, menene kuma damuwarki? Da koma gefen gado ta zauna ta zuba tagumi tana magana ƙasa-ƙasa, Salma, a yanzu amsar kuɗi a hannun Bashir ba abu ne mai wahala ba, saboda a yanzu a tafin hannuna yake. Na yi amfani da hikimar da kika koya min na saka soyayya ta a cikin zuciyarsa. Babban matsalar ita ce babana da Hajiya, na ƙarasa mata. Ta ce ƙwarai, duk abin da na samu baba da Hajiya sai sun amshi, su ce sun min ƙoƙari na auri Bashir.
Kuma na san sun yarda ne saboda sun amfana da abin da za a samu daga jikinsa. Idan kuma ba su samun yadda suke so, za su kashe auren. To ya zan yi musu? Ni ina tsoron rabuwa da Bashir saboda yanzu na kuma jin son shi ya fi na da a cikin zuciyata. Duk da ƙoƙarin da nake yi ina ba su, yanzu zagi na suke yi, wai kuɗin da nake ba su ya yi kaɗan. Na sauƙi ajiyar zuciya. Gaskiya ba su kyautawa kansu. Wannan son zuciya ne, don haka dole mu nemi mafita a kan lamarin. Amma bari na je, kada Suleiman ya gaji da jira na. Da buga mun harara. Ina faɗa miki, kada ki sake dai ki kamu da soyayyar Suleiman. Na dawo da baya. Wai shin na tambaye ki, Maryam? Allah ya sa na sani. Lokacin da kina fama da son yaya Bashir, yaya kike ji a cikin zuciyarki game da shi har kika gane cewa lallai kina son shi? Da soma yin dariya har sai da hakan ya bani haushi, na ce, yau ga rainin hankali, menene na yi min dariya? Ta ce min, Salma, ko baki faɗa min ba, wallahi na san son Suleiman kiki. Sai gaba na ya faɗi, na tsura mata ido, na ce mata, ya haka yi kika gane haka, kamar kin shiga zuciyata? Ta ce, ban shiga ba, amma kin san gaskiyar Bahaushe da ya ce labarin zuciya a tambaye fuska. Na ce, shirme kenan, Allah kaɗai shi da ya san abin da yake ɓoye a cikin zuciya. Don haka wani lokacin abin da fuska ta nuna ba shi ne a cikin zuciya ba. Kawai ki bani amsar tambaya ta da na yi miki. Ki je kawai ki ci abincinki, wannan labari ne mai tsayi. Nan na fice ina faɗin, ke kika sani. To Suleiman yana zaune akan kujera yana karatun jarida. Na ce, Allah sarki ya Suleiman, na barka ko? Ya murmushi tare da faɗin, ba komai Salma, ai kina da matsayi mai girma a cikin zuciyata. Ba na kosawa da jiranki, zan iya jiranki ko wani uzuri ne a gabana don farin cikinki. Ina mamakin kalaman da yake faɗa min masu kama da jirwaye. Na zauna muna kallon juna, na ce masa, taho mu ci abinci. Ya ce, to ina godiya sosai. Ce ai ni ce da godiya. Nan na zuba mana a plate, na ce mu ci, ya matso. Muna ci muna hira karatu. Na ce, kana burge ni sosai yadda kake mai da hankali a game da karatunka. Ya ce, Salma, idan na je ƙauyen mu zo ki ga yadda mutane suke ruɗewa da ganina. Me yasa dan Allah baka ƙara kawo mana matarka ba tun daga ranar bikin yaya Bashir da kuka zo? Ya ce, to Hajiya ba ta son kawo duk wanda ya shafe mu gidanku. Ni ma ina zaune ne a bisa dole, don haka ba na son duk wani abu da zai kawo fitina. Wallahi Salma, ko dan ke zan guji ɓacin ran Hajiya, saboda darajar da kike bani alhalin ban isa komai ba, ba ni da komai, kika ajiye matsayinki kina sauraro na. Ni fa zan iya yin komai saboda ki. Kwarai da gaske har cikin zuciya na ji daɗin magana shi, gaskiya ya faɗa, saboda zama da Hajiya sai haƙuri. Na fi kowa sanin halayen Hajiya, ni kaina da ta haife ni haƙurin zama nake yi da ita, balle kuma yadda ta takura wa Suleiman da zagi da gori ita da baba. Shi kuma ko da a fuska bai taɓa nuna musu ya damu ba. Na ce masa, sai haƙuri Suleiman, duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Na miƙe na ce masa, bara na yi sallama da Anti Maryam mu tafi gida. Ya ɗan yi jim kaɗan kafin ya ce min, ko dai na baki motar ki tafi da ita, na san yanzu Hajiya tana gida, bana jin daɗin yadda take zargina a kanki. Na ce masa, ya Suleiman, ka tsaye da zuciyarka waje ɗaya, ka daina damuwa da magana Hajiya, ita haka take, duk abin da ka yi sai ta ce an yi ba daidai ba. Ya kau da kai, dole ne mu yi mata biyayya. Bai karasa magana ba sai muka ji sallamar Hajiya ita da Baba Sanusi. Cikin tsananin tsoro ya fito da idanu, kana ganin su ka san yayi mugun tsorata. Suka shigo falon kamar an cillo su daga sama, lokaci guda suka kama min salati. Baba Sanusi ya nuna shi da yatsa, ya ce, wato kai renin da kai mana ya mafi na kowa, wato har falon yata kake zuwa kana hana yarinya tsayawa da kowa kana yaudarata. Na yi ƙarfin halin yin magana, Ni fa ba shi ne ya hana ni kula kowa ba, ni ce dai ba ni da niyyar sauraron samari saboda ba ni da lokacin yin aure a yanzu. Iya ƙarfinsa ya saka ƙafa ya banke ni yana huci kamar wani tsohon zaki. Ya juya ga Suleiman yana nuna masa ƙofa ya ce, "Fita, tsohon munafuki." Cikin sauri ya tashi ya fita, suka kuwa dawo kaina. Baba Sanusi ya ce, "Ke ce babban munafuka, ke ce kika shigo da shi gidan da haɗin bakin Maryam, to dukkan ku sai na maganin ku. Don haka wajibi ne cikin sati 2 ki fidda mijin aure. Ba zan lamunci iskancin nan ba. Idan ya lalata miki rayuwa mu ya cuta ba wani ba, shi ba shi da asara." Sai Anti Maryam ta fito a sanye ta tsuguna tana gaishe su. Ba su amsa gaisuwar da ta yi musu ba, sai Baba Sanusi ne ya ce mata, "Ina kuɗin da na ce ki karɓa mana a wajen Bashir?" Kanta yana ƙasa ta kama inda inda, Hajiya ta buga mata tsawa. "Wai ba da ke muke magana ba?" "Wallahi Hajiya, ya ce ba shi da miliyan 1 yanzu saboda gyaran da suke yi a shagunansu, kwana 2 ba a yin ciniki sosai." Baba Sanusi ya ce, "Ƙarya kike, kin rena mu ne shi yasa muke gaya miki magana kina musa mana. Don haka yanzu ba za mu yi zuwan banza ba, ki tashi ki shiga ɗakinsa ki samo mana wani abu, kuma ki tabbatar idan ya dawo a cikin satin nan kin yi duk abin da za ki yi kin amso mana, idan ba haka ba sai kin bar gidan nan. Idan har ba kuɗi kika samo mana ba, to zaman ki ba shi da wani amfani. Mu ba buƙatar muke zaman soyayya ba." Sai ta miƙe kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki ta shiga ciki, ta jima sosai kafin ta dawo babu komai a hannunta. Baba Sanusi ya ce, "Me kike nufi?" Da marerece ta ce, "Wallahi baba baya ajiye komai a ɗakinsa." Hajiya ta dube ta a natse ta ce mata, "Dakata ma tukunna, daga min rigar ki na gani." Da so rarraba idanu da kuma buga mata tsawa, "Ki buɗe na ce." Da ɗaga sai ga ciki a jikinta har ya soma girma. "Eh, lalle ke ba ƙaramar 'yan iska ba ce mara mutunci, wato 'yan iska kika mai da mu ko? Ina magungunan da Dr. Aminu ya baki, duk baki amfani da su ko?" Ni kaina ban san Maryam tana da shiga ciki ba, kai ita kanta na san bata san da shi ba, domin da ta san da shi babu yadda za a yi ta ɓoye mu. Murya tana rawa ta ce, "Allah yana amfani da su, Hajiya." Sai ko Baba Sanusi ya ce, "Kina amfani da su amma kika samu shigar ciki, mu za ki rena wa hankali?" Ya nufe ta gadan-gadan yana faɗin, "Bara na take cikin ya zube don ubanki." Da koma bayan Hajiya da gudu. Hajiya ta ce, "Ƙyale ta, ba duka, ta tashi yanzu mu je a zubar da shi kawai, baki isa ki haife shi ba. Ai ba mu turo ki domin ki yi soyayya ba bare har ya miki ciki. Maza ɗauko mayafinki." Maryam ta ce, "Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri." Baba Sanusi ya kai mata duka ta zabura ta yi cikin ɗaki da gudu. Shikenan magana akan Suleiman ta zama tarihi saboda ganin cikin Maryam ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba. Ni dai mamaki ya hana ni magana saboda ganin haihuwa ma ba za a bar mutum yayi ba. Na tuna yadda Yaya Bashir yake da son ɗa, ko yaushe idan muna hira shi muradinsa Maryam ta haifa masa ya ko ɗa, amma yanzu ya samu cikan muradinsa saboda tsananin son zuciya za su cuce shi a zubar da kyautar da Allah ya bashi. Lalle dole na san abun yi a kai. Maryam kuka kawai take yi, hawaye wani yana bin wani, amma haka Baba Sanusi da Hajiya suke saka ta a gaba akan lalle sai ta je an zubar da cikin. Hajiya ta kuma ce ba za a je da ni ba saboda ta san gulmata, kuma idan na sake ta ji labarin a wajen wani sai na faɗa wa 'yan garinmu. Na yi hamdala, aiko suna barin wajen na kira Yaya Bashir a waya. Na ce masa, "Yaya Bashir, ka yi sauri ka ɗauki mota ka bi su Hajiya zuwa asibitin su Dr. Amin saboda sun tafi da Anti Maryam wai za su cire mata ciki." "Ciki?" ya faɗa da ƙarfi. Ƙwarai kuwa.
Shehu dan ƙwarai kayan.